المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله الأمين وآله وصحبه أجمعين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمني، ويا مفهم سليمان فهمني، ويا مؤتي داود ولقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana rayuwa ya sake sada mu a wannan majalisi mai albarka na Al'adabul Mufrad, wannan waje mai albarka na Jami'ul Furqan, a yau yammacin Laraba 27 ga watan Rajab na 1437 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina jin yau 4 ga watan 5 2016 miladiyya. Muna roƙon Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan yammaci, ya mana tsari daga musibin da ke ciki. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya, babi na 200. Mun dangana da hadisi na 426, babul mustabbani ma qala fa'ala al-awwal. Waɗanda suka yi zage-zage, to mafi yawan zunubi yana kan wanda ya jangwalo, ma'ana wanda ya fara tsokana, to laifi mafi girma yana kansa. Hadisinmu na ƙarshe a wannan babi, hadisin Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu, inda yake cewa wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allah azza wa jalla auha ilayya an tawada'u wa la yabghi ba'dukum ala ba'd. Allah madaukakin sarki yayi mun wahayi cewa lallai ku kaskantar da kai, ku zamanto masu tawaru'u, wala yabghi ba'dukum ala ba'd, kada sashin ku yayi zalunci ko kuma yayi ɗagawa ko kuma ya wuce gona da iyaka a kan sashi. Duka dai wannan babi ne na kare haƙƙin juna da kuma kaucewa zaluntar juna da kuma ƙasƙantar da kai ga juna. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المستبان شيطانان يتهاتران ويتكاذبان. قال حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا عمران عن قتادة عن يزيد بن عبد الله بن الشخير عن عياض بن حمار رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، الرجل يسبني. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المستبان شيطانان يتهاتران ويتكاذبان. Babin da ke tabbatar da cewa almustabbani, mutum biyu da suke yin zage-zage da juna, to shaitanani, su biyun duka shaidanu ne. Yatahatarani, wato suna maganganu na banza, wa yatakazabani, kuma suna shirga ƙarya a lokacin da suke zage-zage da junansu, domin galibinsu suna faɗin maganganun da ba na gaskiya ba a lokacin da suke cikin fushi. Ya kawo mana hadisin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Iyad ibn Himar, wanda yake cewa ya manzan Allah, ar-rajulu yasubbuni, mutum ne ya zage ni.
Me ya kamata na yi? Na rama ko kan na rama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almustabbani, masu zage-zagen juna ko masu zagin juna su biyu, shaitanani, to su biyun duka shaidanu ne. Ya tahatarani, suna maganganun banza a wannan lokaci, wa takazaban, kuma suna shirga ƙarya a kan junansu. قال حدثنا أحمد قال حدثنا أبي قال حدثني إبراهيم عن حجاج ابن حجاج عن قتادة عن يزيد بن عبد الله عن عياض بن حمار رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا. شي دي صحابي النبي صلى الله عليه وسلم عياض بن حمار yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai tabbas Allah ya yi mun wahayi da ku zamanto masu ƙasƙantar da kai, hatta la yabghiya ahadun ala ahad, ta yadda wato wani ba zai yi ɗagawa ko shishigi akan wani ba, wala yafkhara ahadun ala ahad, kuma wani ba zai yi alfahari da ƙafafa akan wani ba. Faƙultu ya Rasulallah, sai ya ce ya manzan Allah, ara'aita law anna rajulan sabbani, ya manzan Allah, me zaka ce game da mutumin da ya zage ni fi mala'in, a cikin wasu mutane, hum anqasu minni, kuma waɗannan mutanen ƙasa suke da ni, amma wani ya min zagi na cin mutunci a gabansu. Faradattu alaihi, sai ni ma na mayar masa da martani. Hal alayya fi zalika junah, ko ina da laifi akan wannan mai da martanin da na yi masa? Qala almustabbani shaytanani yatahatarani wa yatakadhaban. Sai aka sake maimaita wancan hadisi dai na gaba ko na baya. Maimakon a bashi amsar abin da ya tambaya, sai aka bashi amsa wacce take shamila, jami'a, mani'a, cewa duk waɗanda suke zage-zage da juna, almustabbani shaitanani, to su ɗin a lokacin da suke wannan zage-zagen shaidanu ne su dukansu. Ya tahatara ne, suna maganganu waɗanda suke na banza, ko maganganu na shirme, ko maganganu na ɓatanci, ko miyagun maganganu, wa ya takazabani, kuma suna shirga ƙarya duka su biyun. To waɗannan ruwayoyi guda biyu idan muka kalle su, tambaya aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne ya zage ka ibtida'an, ya fara zagin ka, wanda galibi idan mutum ya zagi mutum me yake faruwa? Ha? Sai rama. Yawwa. Idan bai rama ba fa? Ha? Ba mun karanta a baya ba, in wani ya zagi wani bai rama ba, yaya? Na'am? Mala'iku ne za su karɓe masa faɗa, su rama masa. Amma idan ya rama fa? Eh? In ya rama me zai faru? Sai mala'iku su zare hannunsu, har ma hadisi ya nuna sai su tashi su bar su. Waɗanne irin mala'iku ne za su tashi su bar su? Kiraman katibi? Ha? Ban ji ba. Waɗanne iri ne za su tashi su bar su? Kiraman katibin ko alhafaza? Waɗanne ne za su tashi su basu, ko waɗanne ne za su rama wa mutum idan an zage shi bai rama ba?
Ta nake mun yi bayani. Eh. Ha? Me kace? Eh, waɗanne mala'iku ne za su rama musu? Su waye su? Kiraman katibi? Bayan an ce in karama za su tashi su barka. Su dama kiraman katibin suna barin mutum? Suna barin mutum ko ba sa barinsa? Ko yaushe? Eh? Ka yi shiru. Kiraman katibina suna barin mutum ko yaushe ko suna tare da shi ko yaushe? Ba sa barinsa. Ko zai shiga banɗaki ko yana tumbur? Alaikum salam. Eh. Na'am? Eh. Yawwa, wasu mala'iku ne na musamman, ba kiraman katibina ba, ba kuma mala'iku waɗanda suke alhafaza masu baiwa mutum kariya, ba su ne za su bar shi ba. Waɗannan suna nan koyaushe tare da kai. Amma akwai adadin mala'ikun da Allah shi ya san su, ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Akwai mala'ikun rahama da sukan sauka, akwai kuma waɗanda suke mala'iku sayyahin, waɗanda suke wato sintiri. Akwai mala'iku 'yan sintiri, kamar yadda aka sani a jami'an tsaro akwai waɗanda ake zaunar da su zaman dirshan, ko awa 24 nan aikinsu yake. Akwai kuma masu sintiri, masu zagayawa, su je nan, su je nan, su je nan. Da haka su ma mala'iku, inna lillahi mala'ikatan sayyahin, akwai mala'iku 'yan sintiri, akwai kuma waɗanda suke yawo domin su ji inda ake annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Akwai mala'ikun rahama waɗanda suke sakkowa inda ake karanta Ƙur'ani, kamar da hadisi ya nuna, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa haffat humul mala'ika wa ghashiyatuhumur rahma. Ko to haka ire-iren waɗannan su ne in an yi ba daidai ba sai su tashi su bar wajen. Amma akwai mala'ikun da duk abin da za a yi suna nan, illa iyaka dai akwai waɗansu yanayi waɗanda suke juya daga mutum sanda zai shiga banɗaki misali, ko kuma sanda zai kaɗaita da iyalinsa. To nan ya yi tambaya cewa mutum ne ya zo ya zage shi, ya yi masa kace-kace a cikin mutane, mutanen da kuma ƙasa suke da shi, ma'ana dai aka ci mutuncin mutum a gaban waɗanda yake sama da su, ai kaga wannan ya fi ciwo, ko? To shi ma sai ya kufulo ko ya kufulo ya zuciyo sai ya mai da martani. Shi ne ke tambayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko akwai laifi akan yin haka? Maimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa eh ko a'a, sai bai samu wannan amsar ba, sai aka ce masa almustabbani, waɗanda ke zage-zage mutum biyu, shaitana ne, shaidanu ne, ya tahatarani, suna maganganu waɗanda ba su dace ba ko maganganun banza, wa yatakazabani, kuma suna shirga ƙarya. Kamar yaya masu zage-zage suka zama shaidanu kuma suke shirga ƙarya kuma suke zancen banza? Siffa uku kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta masu zage-zage da su.
Maƙaryata ne, masu zancen banza ne, kuma shaidanu ne. To kamar yaya? Dan wani ya zagi wani, wani ya rama, me yasa suka zama shaidanu? Na? In ka ji da mutum abin da bai kamata ba, ka zama shaidan? Na ce in ka ji da wani abin da bai kamata ba, shikenan ka zama shaidan? Eh, ai da masu ɗin ake faɗa, su ɗin da suka yi zage-zagen da aka ce sun zama shaidanu, me yasa suka zama shaidanu? Eh, duk wanda ya mugun abu ya zama shaidan? Hmm? Wa alaikum salam. Na'am, ga wani can bayanka. Na'am, ban ji ba. Mala'ikun rahama sun ba su. Haka. To kasancewa mala'iku suna nan shi yasa ba zama shaidanu ba? Su mala'ikun a jikinsu suke koko tare da su suke? Eh, haka, aha. Sun yi mummunan hali. Duk wanda ya mummunan hali ya zama shaidan. Eh, haka. Aha. Alamin mazid. Sun cutar da junansu. Duk wanda ya cutar da ɗan uwansa ya zama shaidan? Eh, ai ka kamo hanya. Me yasa, wane ne shaidan ne ma tukunna? Waye shaidan? Eh? Me hada husuma? Haka ne? Shaidan aljani ne ko mutum ne ko ha? Eh? Akwai shaidan a mutum, akwai shaidan a aljan. Shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Idan muka fahimci waye shaidan, to nan ne za mu fahimci ya aka suka zama shaidanu. Da yawa idan an ce shaidan, waɗansu sukan ɗauka ana nufin aljani kurum, amma a mahanga ta shari'a aljani na iya zama shaidan, mutum na ɗan adam na iya zama shaidan. Ta yaya aljani zai zama shaidan, kuma ta yaya ko yaushe mutum zai zama shaidan? Ya mutum zai zama shaidan, ko ya aljan zai zama shaidan? Aljanu hawa-hawa ne dangane da mataki na shaidanci. Akwai aljinnu al'amir ko umarul buyut, akwai aljinnu shaitani, akwai al'ifrit, akwai almarid, sannan har aje ga oga kwata-kwata iblis. Waɗannan su ne matakai na shaidana. To su kuma mutane fa? Ha? Ba wani ba ana ɗauko harshe daga mawaƙa ba? Ba akwai wani mawaƙin Hausa da ya ce ina aljani abokin shaiɗan ko? Me yake nufi? Eh? Ina masana Hausa?
Ya ce ina aljani abokin shaiɗan. Me yake nufi a nan? Waye zai fashin baki? Aljani abokin shaiɗan. A'a, ni ka mance ka'idar mu kenan. A yi duka ba kama suna. Yawo, shi da ya ce shaiɗan aljani da aljani abokin shaiɗan. Ma'ana lokacin da mutum ya kangare, ya fanɗare wa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon kangarewarsa da fanɗarewarsa gwargwadon shaiɗancinsa, walau mutum ne ko aljani, na fatan gani, shayatinul insi wal jinn. Saboda haka waɗanda suke zage-zage, umarnin Allah suka bi ko sun fanɗare umarnin Allah? Sun kangare. To wannan kangarewar da suka yi da wannan abin da suka yi wanda bai kamata ba, shine ya mai da su suka wato samu siffa ta shaiɗan. Amma ba ana nufin shaiɗan aljani ba, wanda duk ya kangare wa shari'ar Allah, ko mutum ne ko aljani ne da gangan, gwargwadon kangarewarka gwargwadon shaiɗancinka. Don haka wato shaitana tana nufin al-khuruj an ta'atillahi ta'ala, fita daga tsarin bin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bujire masa. Saboda haka zagi aslan kangarewa umarnin Allah ne da bujire masa. Wanda duk yake zagi, to wannan akwai wani nau'i na siffa ta shaidanci a tare da shi. Sannan aka ce ya tahatarani. A tahatur wato asali mutum ya riƙa alhazayan, yana maganganu waɗanda suke ba su dace ba. Wanda yake husuma da wani har ta kai matakin zage-zage, me yake faɗa? Maganganun da suka dace yake faɗa? Galibi idan mutum ya fusata har ya kai matakin zage-zage, yakan zama ƙwarya-ƙwaryen mahaukaci, saboda zai riƙa maganganu waɗanda idan ya dawo hayyacinsa, da za a yi masa rikodin sanda yake maganganun, in ya dawo hayyacinsa ya kunna ya ji, shi da kansa zai san abin da ya bai kamata ba. Ko? Ya faɗi magana da bata kamata ba, wani lokacin kuma har ta zubar masa da ƙima ko ta taɓa masa mutunci. Shi ya sa shari'a ta yabi in ana zagin mutum ya shiru, mala'iku su rama masa, kada ya ƙoƙarin rama wa kansa daga nan ya zame, ya faɗi abin da bai kamata ba, inda ake ganinsa da mutunci ya taɓa masa mutunci. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yatakazaban, kuma suna shirga ƙarya, domin lokacin da kuke zage-zage za ka lailayo wata mummunar sifa ka liƙa wa abokin zaginka domin ka yi rinjaye a kansa, wanda kuma galibi ƙarya ne. Inda za a bi diddigi za a tarar wannan siffar ba ta tare da shi. Idan mutum ya fusata misali, cewa na banza musamman, ko ka ce masa shegi, wal iyazu billah, wanda wannan yana cikin mafi yawan zagin mutane ransa ya ɓaci, ko ɗan iska misali. To kuma idan aka zo aka baje a faifai, in ka ce mutum shegi, ka tabbatar ɗan zina ne kurum, ba shi da uba. To wannan ko da za a kai ƙararka wajen alƙali, in baka kawo shaidu ba, ka zo da babban ƙazafi da za a yi maka haddi wajen bulala 80 a gadon bayanka. Ko ka ce ɗan iska, me bambancin shege da ɗan iska? Eh? Kawai ɗan iska wanda baya jin magana.
Wato karatu ne biyo da mu, ku yi haƙuri, musamman mutane na nesa wanda iska ke kai musu, kansu ce sun ji ana zage-zage a masallaci. Kasan sharrin mai sauraron karatu daga nesa kenan, yana sha'aninsa, shaidan sai kai masa kalmar ƙarshe da aka faɗa, bai ji farko ba, bai ji ta baya ba, shikenan sai je idar wallahi ya ji ana zage-zage a masallaci kaza. To duk shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya suke faɗa, domin ka ce wa mutum shege ɗan zina misali, ko ka ce masa ɗan iska, ɗan iska wanda watakila ma gara shege da ɗan iska, ko ka ce mutum banza, jaki, dabba, duk ana yi. Ka zare shi daga layin mutane, ka mai da shi dabba, ko kuma ƙarya kake yi. Mutum ne cikakke ɗan mutane, ba jaki ba, amma yanzu da ka fusata ka faɗi maganganu waɗanda suke. Don haka sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ga amsar da aka baiwa shi wannan sahabi mai tambaya, idan aka zage shi ya rama, yana da laifi ko babu? Sai aka gaya masa siffofin masu zage-zage guda uku. Shaidanu ne, mutane suna maganganun banza kuma suna shirga ƙarya. To a nan in aka tambaye ka kai, in kai za ka ba shi amsa, wanda ya wannan yana da laifi ko ba shi da shi? Eh? Shi dai manzon Allah bai ce masa eh ko a'a ba, ce masa duk masu zage-zage ga siffofinsu, shaidanu, maƙaryata, masu zancen banza. To wanda ya wannan yana da laifi a musulunci ko babu? Yana da, ba ma guda ɗaya ba, yana da laifuka. Don haka ya kamata mutum ya kauce wannan. Qala Iyadun wa kuntu harban li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa hadaitu ilayhi naqatan qabla an uslim falam yaqbalha wa qala inni akrahu zabda al-mushrikin. Na'am. Shi dai Iyad ɗin nan da ya rawaito waɗancan hadisai na baya yake cewa kafin ya musulunta ya kasance abokin gabar manzon Allah lamba ɗaya, domin wanda kake da azamar ya ƙasa da za ka samu dama, ai ka ga gaba ta kai gaba. To ya ce ya kasance abokin gaba, abokin yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya musulunta. Amma duk da haka akwai lokacin da ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar taguwa kafin ya musulunta, falam yaqbalha, amma sai ya ƙi karɓar wannan kyautar. Shi wa kenan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi karɓar kyautar wa Iyad ibn Himar. Me yasa manzo Allah ya ƙi karɓar kyautar sa? Yace inni akrahu zabdal mushriki. Manzo Allah ya ce yana ƙyamatar karɓar kyautar mushrikai, kafirai, maguzawa. Saboda me? Ban ji ba. Ba fa ta ci ba ce wannan taguwar, gafata malam, ta hawa ce, ta kwalliya, taguwa da ake hawa a matsayin abin hawa. Yawwa, bayan kakkiya ba. Ba ta hanyar halal ba ce. Shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata bai karɓi kyauta daga kafirai ba? Yawwa, misali. Kana da misali?
Sai nake annabi ya karɓi kyautar. Ba mun yi bayani ya karɓi kyauta daga Muqawqis, ya karɓa daga sarkin Misra da ya aika masa da gayyata zuwa musulunci, ya ce sai sun yi nazari amma ga amsarsa. Ya aika manzan Allah da kyaututtuka manya-manya ciki hadda Mariyatul Qibtiyya, wacce ta zo manzan Allah ya sa ta ɗaka ta haifar masa ɗa. Ba kafiri ne ba da wannan kyautarwa, mushriki, ha? Ko ya musulunta lokaci? Yawwa. To ashe manzo Allah yana karɓar kyautar mushrikai kenan, ko? Kuma yana karɓar kyautar Yahudu da Nasara. Amma me yasa anan manzo Allah ya ce yana kyamar kyautar mushrikai? Ha? Na'am? Yaƙi. Ha. Kusa da shi? To ai a Madina akwai Yahudawan da suke kusa da Annabi suke masa kyauta kuma ya karɓa. Yana ma zuwa yayi rance daga wajen Yahudawa, kuma ya je Khaibar an kawo masa shirgogo, har ma Yahuda suka sanya guba, kuma duk da haka ya ci. Kafin ya ci naman yana magana, manzo Allah karkaci, karkaci wannan nama, in ji naman fa, karkaci ne ya manzo Allah, akwai guba. Annabi kira waɗanda suka abincin ya ce, na gama ku da Allah, kun sa guba a naman nan ko ba ku sa ba? Suka ce mun sa. Ya ce me yasa? Suka ce wai so muke mu tabbatar an kai annabin gaske ne baka da matsalar guba, mai guba za ta yi wa annabin Allah? In kuma annabin bogi ne shikenan mu kashe ka mu huta. Yahudawa kenan. To da ma dai da kace saboda a lokacin yana tsaka da gaba da shi kariris, tunda ya ce wa kuntu harban. Yanzu misali da kafirin da kake zaune da shi shekara da shekaru, amma kuna zaman lafiya, sai dai irin abin nan ne kare ba ni baka tuwo na ba ni korarka, likulli nujatun huwa muwalliha, kai ka je masallacin ka shi ya je coci, amma wannan ƙwaya ka yake kariris. Ko lokacin da kuka ɓata da mutum, idan ya maka kyauta za ka karɓa? Ha? Ko musulmi ne ma, kun yi faɗa kun yi baran-baran, sai ya turo maka da wata 'yan naira 10,000 aka ce gashin jiwa ne. Eh? A to, wanda ya isa ka san ba zai karɓa ba, wanda kuwa haka nu baka hannu ƙwarya yake yi, ce a to madalla ai dama dai ai shaidan ne ya haddasa, don haka. To a lokacin suna tsaka da gaba da manzon Allah, don haka zai zama ƙasƙanci ne kana yaƙar mutum kuma kai masa kyauta ya karɓa, musamman shi annabi sallallahu alaihi wasallam da yake matsayi na ri'asa, matsayi na ƙolu-ƙolin shugabanci. Idan ya karɓa, ka san akwai abin da yake sayyatul abrari hasanatul abrari sayyatul muqarrabin. Misali akwai abin da kai in kai yanzu kai yadda ka fito ɗin nan da wata t-shirt, wataƙila idan liman ne ya fito haka yaya sai zama abin magana. To inda wani aka yi wa ba annabi ba aka bashi zai iya karɓa, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙolu ƙolu lamba ɗaya. Don haka in ya karɓa sai zama aibu ga al'umma gaba ɗayanta.
Amma ba wai dan ya haramta ba ne manzo Allah ya ƙi karɓa, ya danganta. Ko kuma da fahimta aka yi, misali an kawo kyautar ne don neman sulhu da sasantawa, to wannan kaga wani abu ne daban. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah ya samu dace. Babu sibabil muslimi fusuqun, babun da ke bayani akan zagin musulmi fasikanci. Me fasikanci? Me bambancin fasikanci da shedanci? Na? Me? Fasikanci? Mutum bai lizumta ba, in bai lizumta ba fa, kawai ya ɗan shakata ne misali, ba koyaushe ba sai ya ɗan bushi iska. A'a, kai ai cewa kai lizumta saba wa Allah, eh, shine fasiki. To wanda bai dawwama ba, misali idan ya ɗan sheƙa, ya ɗan ja wiwi ɗinsa da ‘'yan ƙwayoyinsa, sai bayan sati ɗaya biyu kuma sai ya sake, kaga bai dawwama kullum yana yi ba. Ko wanda ya zinarsa misali, sai bayan wata ɗaya kuma ya sake, yaya? Eh, to ai bai dawwama ba, kullum yake yi ba, bai zama addicted ba. Fasiki shine wanda wato al-khuruj an ta'a, kamar yadda muka faɗa da zuwa kan shaidanci, mutum ya fita daga biyayyar Allah da gangan, ya saba wa Allah, ya zamanto tun yana kunya ko yana ɗari-ɗari har abin ya zame masa jiki. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرني يحيى بن زكريا ابن أبي زائدة عن زكريا عن أبي إسحاق عن محمد بن سعد بن مالك عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: سباب المسلم فسوق. النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa zagin musulmi fasikanci, zagin musulmi fasikanci. Me hukuncin wanda yake zagin musulmi kenan? Ha? Duk mai yin fasikanci fasiki ne? Ha? Duk mai yin fasikanci fasiki ne ko kuwa? Eh? Hatu burhanak. Duk mai yin kafirci kafiri ne? Ha? Duk mai yin kafirci kafiri ne ko da bambanci? Yawwa. Me yasa? Ha. To duk mai yin fasikanci fasiki ne? Me yasa? Yanzu idan mutum ya sha giya, inda ya sha giya, ya yi fasikanci ko bai ba? Ya zama fasiki? Eh? A'a, ai ba mu zo wannan sharaɗin na illa man taba ba. So muke mu tabbatar da wannan ƙa'idar. Duk mai yin saɓo, duk wanda ya saɓo, ya zamanto sunan wannan saɓon yara ta yi da shi ko kuwa? Duk mai yin hauka mahaukaci ne? Misali? Eh? A lokacin da yake yi? Yanzu idan mutum ya yi wannan abin da bai kamata ba, in ka fusata za ka ce mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Wataƙila kai A ma'auninka a ɓata maka rai da yi, amma yana daga cikin masu hankali da nutsuwa. Ko? Haka ta yiwu mutum ya kafirci ba da niyya ba, ba zai zama kafiri ba. Ca nake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani mutum yana tafiya a dokar daji da raƙuminsa, duk guzurinsa da kayansa yana ɗaura jikin raƙumin. Ya je ya yada zango, rana ta rafke shi, ya samu gindin bishiya ko ƙarƙashin bishiya ya ɗan huta. Bacci ya kwashe shi, yana farkawa ya nemi raƙuminsa ko sama ko ƙasa. Kuma wannan raƙumin shi ne rayuwarsa bayan Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne abin hawansa, abincinsa yana jiki, shi zai kai shi tudun mun tsira. Mutumin nan ya sadu da ya saddakar cewa mutuwa ko burki babu in dai wannan raƙumin bai dawo ba. Don haka ya kwanta yana jiran ta Allah ta kasance, gyangyaɗi ya kwashe shi, yana farka kuma kawai sai ga raƙuminsa kyam tsaye, ba abin da ya salwanta ko sofa ne. Ko misali kai yanzu kana tafiya a mota, ka je dajin ihun ka banza, irin kamar ka je dajin Falgore, ka je tsakiya, ko muƙaddar ka je dajin Sambisa misali, kawai sai motarka ta mutu, ka yi juyin duniyan nan ta ƙi tashi, yaya? Ha? Can kana jiran ya Allah zai da kai, ka ce kai a rashin ta kan bar araha. Kana zuwa ka ɗan yi taɓe-taɓen ƙafar batir waye-waye, kana zuwa bismillah kek, kawai sai ta ɗauka. Yaya? To shi saboda tsaban murna da farin ciki sai ce alhamdulillah, na gode wa Allah, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, na gode maka ya Allah, ni ne Ubangijinka, kai ne bawan. Wannan kalmar musulunci ce ko kafirci? Wanda ya ce wa Allah bawansa, kafirci yayi ko musulunci yayi? To kafiri ne? Eh? Kai ka ce duk wanda ya kafirci ya zama kafiri. Ai baka kawo wannan sharaɗin ba da farko, baka kawo la tu'akhidhna in nasina aw akhtana din ba. Don haka ba duk wanda ya kafirci ne kafiri ba. Hatta idan tafa'at al-mawani' wa tahaqqaqat ash-shurut, akwai sharuɗa da sai sun tabbata ko mutum yayi kafirci a zahiri ba ka sauke masa kaulasa, sai sharaɗi ya tabbata, sai kuma hujjoji wato sun ƙare. Amma da yawa ruwan kaulasan ake yi kamar abin nan, wanda ba haka ba ne. Kullum akwai haƙƙin yin bayani ko? Saboda haka sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح بن سليمان قال حدثنا هلال بن علي عن أنس رضي الله عنه قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا لعانا ولا سبابا، كان يقول عند المعتبة: ما له ترب جبينه. Anas ɗan Malik yake cewa da ɗai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zamantowa mai alfasha ba, bai kuma zamanto mai tsinuwa ba, sannan ba mai zage-zage ba ne. Idan an kai shi makura an fusata shi, in zai faɗi wata kalma ta aibata wanda ya fusata shi, sai dai ya ce malahu, wai me ke damun wane ne? Misali, idan aka fusata ka, fusata wadda ba ka yi zaton a yi maka ita ba, ai kakan ce me yake damun wane ne misali, ko? Ma'ana ai bai kamata wane kaza ba, Ko kuma a ce tariba jabinuhu. Tariba jabinuhu ita ce ma mai ɗan tsauri-tsauri, domin ko dai tana nufin Allah kifar da mutum akan ƙasa, ma'ana ɓangarensa ya shanye, ya kife, ya faɗi. Waɗansu ma suka ce kyakkyawar addu'a ce, domin idan an ce goshin mutum ya haɗu da ƙasa ko ya kife a kan ƙasa, me yake nufi? Sujjada, a bisa ta'abirin waɗansu. Waɗansu kuma suka ce a kalma ce wacce ta gudana a kan harshen Larabawa, misali sakilatka ummuka, to ina ma gyatumarka ta yi ɓarinka, ko kuma irin a ce lillahi darruka, kai ma dalla da wani, ko a ce qatalaka Allah, kai Allah ya tsine, ko Allah wadaran diddai. To haka waɗansu suka fassara wannan, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata, ƙarshen abin da yake faɗa kenan. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن زبيد قال سمعت أبا وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zagin musulmi fasikanci ne, yaƙar musulmi da gangan kuma kafirci. Zagin musulmi fasikanci ne ya gabata, yaƙar musulmi kafirci ne. Wato shi yaƙi idan ba a hanga ta shari'a ba, babban zunubi ne ka yaƙi mutum. Yaƙar mutum ko shine ka kashe shi, za ka iya kashe shi. To yaƙar musulmi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara shi da kafirci. Waɗansu malamai sun tafi akan zahirin wannan hadisi, wanda duk ya yaƙi musulmi to ya yi kafirci. Wanda ya kafirci kafiri ne? Eh? Yawwa, to akwai sharaɗi, ashe ba ku manta ba. Amma kuma wani hadisin ya zo ya yi wannan taƙayidi, ya masa da baibaye, masa linzami. Wani hadisi ne? Ha. Ko da yake kafin wanda ya taƙayidi akwai hadisin Abu Bakra Annufai ibn al-Harith al-Thaqafi, wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-qatilu wal maqtulu, ha, al-qatilu wal maqtulu suna ina? Fin nari. Da wanda ya kisa da wanda aka kashe duk gayyar wuta ne, in ji manzo Allah. Sahabbai suka ce wanda ya kisa dai ya cancanta mun sani, amma wanda aka kashe ga mari ga tsinka jaka, ya ce niyya ce ta daidaita su. Shi ma wanda aka kashe ɗin da ya samu dama yaya, ai shi ma aika aika zai ho ko kuwa? To saboda haka wannan ya nuna shi niyya tana daidaita mutane. To amma akwai hadisai da suka nuna wannan hadisi yana da linzami. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzan Allah, in mutum ya zo yana so ya kwaci dukiyata da ƙarfi, Annabi ya ce la tu'tihi malak, karka bar shi ya kwata. Ya ce fa in qatalani, idan ya zaro makami ya yaƙe ni fa, ya ce fa qatilhu, kai ma yaƙe shi. Fa in qatalani, in ya kashe ni fa, ya ce anta fil janna. Wa in qataltuhu, in kuma ni na kashe shi wajen kare kaina, Annabi ya ce huwa fin nari, dan wuta ne. Don haka ashe akwai yanayin da ya halatta a yaƙi musulmi, ko kuma manzon Allah wani hadisi yana cewa idan kuna dunkule ƙarƙashin shugabanci guda ɗaya, sai wani ya zo yake nema ya haifar da tawaye da ɓaraka, haka siɗiɗi haka saɗaɗa, Annabi ya ce faqtuluhu ka'inan man kana, ku kashe shi ko dan wane ne, domin ɓarnar da zai haifar ta tawaye ba ƙarama ba ce. Galibi a tarihin masu tawaye kaf, kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake faɗa, duk waɗanda suke tawaye su yi fito na fito rana tsaka da gwamnati, za ka ga ba sa cin nasara, ba sa gyara duniya, ba sa gyara addini. Haka al'adarsu take tun sanda suka fara yin tawaye ga Sayyidina Uthman, la aqamu dunya wa la aqamu din. Al'adar masu tawaye ke, ko ba haka ba ne? Ha? Yanzu waɗanda suke tawaye ko suke yi a nan ƙasar da fito na fito da gwamnati da sauran ƙasashe, maslaharsu da ɓarnarsu ce tafi yawa. Masallatai nawa suka gina, mutum nawa suka sa musulunci? Ha? Babu. To waɗannan tun farko manzan Allah ya faɗi magani da matakin da ya kamata a ɗauka, a yi ƙoƙarin a fahimtar da su gaskiya, a ganar da su. Idan sun ƙi, to a ɗau matakin da ya dace a kansu. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين عن عبد الله بن بريدة قال حدثنا يحيى بن يعمر أن أبا الأسود الديلي حدثه أنه سمع أبا ذر رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يرمي رجل رجلا بالفسوق ولا يرميه بالكفر إلا ارتدت عليه إن لم يكن صاحبه كذلك. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wanda zai jefi wani mutum musulmi da kalmar fasikanci ko ya jefe shi da kalmar kafirci, face wannan kalmar ɗayan biyu, tagwayen kalmomi, in dai ka jefi wani musulmi da su, to idan suka je suka yi shawagi suka rasa mahalli akan wanda ka jefawa, sai su yoruba, sai su dawo kanka kai ka zamanto ko dai fasiki ko kuma kafiri. Allah kiyaye. وبالسند عن أبي الذر سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من ادعى لغير أبيه وهو يعلم فقد كفر، ومن ادعى قوما ليس هو منهم فليتبوأ مقعده من النار، ومن دعا رجلا بالكفر أو قال عدو الله وليس كذلك إلا حارت عليه. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake amsa sunan uban wani ba uban da ya haife shi ba yana sane, to wannan faqad kafara, ya zama kafiri. Wa man idda'a qauman laysa huwa minhum, duk wanda ya da'awar yana cikin wata kabila ko kuma cikin waɗansu mutanen da ba gaskiya ba ne, shi ba ɗan cikin su ba ne, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya zaɓar kansa mazauni a wuta. Wa man da'a rajulan bil kufri, wanda ya kira wani da kafirci, au qala aduwallahi, ko ya ce makiyin Allah, walaysa kadhalika, alhali ba haka yake ba, illa harat alaihi, sai wannan kalma ta yi waiwaye, ta yi rubas, ta dawo kansa. Allah kiyaye. To wannan hadisi yana buƙatar bayanai ko da yawa, kuma ko bayan shi saura hadisi ɗaya, biyu, uku mu kai babi. Ga malam mai lokaci yana ta lokaci yayi, don haka dai za mu yi kafi a nan insha Allah. Mun kwana hadisi na 433. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام. النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.